الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wannan shine darasi na 73 a bitar da muke gabatar ma littafin Ashifa na Alqadi Iyadu bin Musa rahimahullah. Muna cikin alfaslu thani ashar, ƙarƙashin babi na biyu, kuma za mu ci gaba shafi na 105 a wani littafin, shafi na 103 ko shafi na 95. Wannan darasin yana ɗauke da bayani na uku akan misalin yafewar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Alƙadu Iyadu ya ce, ƙalat Aisha radiyallahu anha, Aisha Allah ya ƙara mata yarda, matar Annabi sallallahu alaihi wasallam, take ba mu labari: ma ra'aitu Rasulallah, ban taɓa ganin manzon Allah ba, muntasiran min mazlama zulimaha, yana neman ya rama wata cuta da aka cuce shi da ita, ƙattu. Ta ce san ban taɓa gani ba a cuci manzon Allah ya ƙoƙarin ramawa, ta ce ba ta taɓa gani ba. Babu shakka babu wanda zai baka shaidar mutum kamar matarsa, wanda ake cewa zo mu zauna zo mu saba. Amma duk da haka ga irin abin da take faɗa, ta ce ma lam takun huruma min maharimillah, sai dai fa idan cutarsa da aka yi ya shafi haram daga cikin abubuwan da Allah ya haramta. Idan mutum ya taka hurumin Allah, to Annabi ba zai bar shi ba. Amma idan ka cuci shi kansa manzon Allah, to Annabi ba zai rama ba. Wa ma daraba biyadihi shay'an qattu, kuma Annabi bai taba dukan wani abu da hannunsa ba sam, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai fa ta hanyar jihadi a hanyar Allah. Wa ma daraba khadiman wala imra'atan, bai taba dukan mai hidimansa ba, kuma bai taba dukan wata mata ba. Wannan riwayar da ta kawo asali lafazin al-Imam Tirmidhi ne a littafin Mukhtasar Shama'il. Akwai Ash-Shama'il Muhammadiyya, littafin al-Imam Tirmidhi da ya yi bayani game da halayen manzon Allah, kamar yadda Ash-Shifa yake bayani game da halayen manzon Allah. Al-Imam Tirmidhi shi ma akwai littafin sa Ash-Shama'il Muhammadiyya, shine hadisin 300.
Inda akwai ƙarin bayanin da ya zo a wancan riwayar, take cewa malam yunta haka min maharimillahi ta'ala shay'un, malam yunta haka. Amma kamar nan take cewa malam takun hurma min maharimillah, duk dai ma'anarsu guda ne. Wato sai dai idan an keta hurumin Allah, shay'un min maharimillahi ta'ala, wani abu daga cikin hurumin Allah idan aka keta, to Annabi sallallahu alaihi wasallam zai nuna fushinsa. Fa idan tuhika min maharimillahi ta'ala shay'un kana min ashaddihim fi dhalika ghadaban. Shine asalin yanda kalmar ta zo a littafin ash-shama'il. Idan aka keta hurumin Allah, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fi kowa tsananta nuna ɓacin rai. Wa ma khuyyira baina amrayni illa ikhtara aysarahuma. Wannan duk lafazin da ya zo a cikin ash-shama'ilun muhammadiyya, ba wannan littafin ba, yana daga cikin hadisinta ita Aisha, Allah ya kara mata yarda. Ta ce ba a taɓa ba mu Annabi zaɓi a tsakanin abubuwa guda biyu ba, illa ikhtara aysarahuma, face Annabi ya zaɓi wanda ya fi sauƙi, malam yakun ma'asaman, sai dai idan zunubi ne. Amma inda za a ba wa Annabi zaɓi akan abubuwa masu kyau guda biyu, to Annabi zai ɗauki wanda ya fi sauƙi. To asali hadisin muttafaqun alai, yana Sahihul Bukhari da kuma Sahihu Muslim asali. Amma shi lafazin da Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ashifa ba lafazin al-Imam Bukhari ba ne ko al-Imam Muslim. Illa hadisin ba shakka idan an kawo shi da riwayar al-Imam Bukhari da Muslim ya fi. Hadisin yana babu sifatin nabiyyi a Sahihul Bukhari, hadisin 3367, kuma yana babu muba'adatihi sallallahu alaihi wasallam lil atham a Sahihu Muslim, hadisi na 2327. Aisha take bayanin halayen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ta ce ma daraba Rasulullahi shay'an qattu bi yadihi, manzon Allah bai taba dukan wani abu da hannunsa ba sam, wala ra'atan wala khadiman. Wannan shine lafazin da ya zo muttafaqun alai. Annabi bai taba dukan mace da hannunsa ba, bai taba dukan wani mai hidima gare shi ba, illa an yujahida fi sabilillah, sai dai ta hanyar jihadi. Wa ma nila minhu shay'un qat, ba a taba cutar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, fayantaqimu min sahibihi, ya rama cutan ga wanda ya cuce shi, illa an yunta haka shay'un min maharimillah, sai dai idan an keta wani abu daga cikin hurumin Allah, fayantaqimu lillah, to sai Annabi ya rama amma domin Allah. Wato Annabi yakan fusata da fushin Allah, amma idan aka cuce shi kansa, manzon Allah ba zai rama ba. To ba shakka wannan hadisin, ko da yake Alqadi Iyad bai kawo gaba ɗayan shi ba, amma yana karantar da mu wasu abubuwa game da halayen Annabi. Al'imamun Nawawi ya faɗa, kamar yadda shi ma ya ɗauko kaɗan daga cikin hadisin Aisha. Al'imamun Nawawi a ƙarƙashin wannan hadisin a Sharhu Sahihi Muslim, a juz'i na 15, shafi na 476, ya ce fi hadal hadisi, kaga wannan hadisin da Aisha take ba mu labari, alhaffu alal afwi, tana kwaɗaitar da mu ne mu zama masu yafewa. Allah ka samu iya. In dai za ka yi koyi da Annabi Muhammad salawatullahi wa salamu alai, dole sai ka yafe. Mu zama masu yafewa, wal hilmi, masu dauriya, wahtimalil aza, masu jure cutarwa, wal intisari lidinillah. Idan za mu nuna fushi, mu nuna fushi saboda an taka dokar Allah. Mimman fa'ala muharraman aw nahwahu. Idan ana so a ga bacin ranka, to a gani idan wani ya taka hurumin Allah kurum, ba wai kai ba. Don abin da take gaya mana, in dai za mu yi koyi da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, to idan an cuce mu ba ramawa za mu yi ba, yafewa za mu yi. Wa fihi, kuma wannan yake karantar da mu annahu yustahabbu lil a'imma, duk wani wanda ya zama shugaba, to yana da kyau, wal qudati wa sa'ir wulati al umur, at-takhalluq bi hadha al khuluq al karim, Duk wanda ya zama jagora ko ya zama alƙali, ce sa'ir lulati, duk wani shugabanci, to ya kamata ka ɗauki wannan hali. Fala yantaqimu li nafsihi, kada karama don an cuce ka kai kanka. Wala yuhmilu haqqallah, amma kuma kar ka yadda ka bar hakkin Allah. In aka taba Allah to a ga fushinka. To wannan shine abin da ya kamata a ce kowane musulmi ya ɗauka game da halin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. To shi ma Ibnu Hajar haka ya faɗa a sharhu Sahih Bukhari, Fathul Bari, yana juz'i na 6, shafin 665. Yu'khadhu min zalika an-nadbu ila al-akhdh bir-rukhasi ma lam yadhhar al-khata'u wal hathu ala al-afwi. Hadisin yana kwadaitar da mu zama masu yafewa, illa fi huquqillahi ta'ala, sai dai abin da ya shafi hakokin Allah. Wan nadbu ila al-amr bil ma'ruf wa nahyi anil munkar, duk inda muka ga wata barna mu yi ƙoƙarin gyara. Wa mahallu zalika ma lam yufdi ila ma huwa ashaddu minhu, matuƙar ba gyaran da za mu yi ƙoƙari zai haifar da wata barna da tafi wannan girma ba. To wannan shine abin da Aisha take karantar da mu a wannan hadisi. Duk wani malamin da ya sharhin hadisin Aisha ɗin nan, to la shakka zaka ga abin da yake faɗa kenan, mu yi koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu zama masu yafewa. Allah ka yafe mana. To sai kawo misali na yafewar Annabi na tara, don ya ƙirga misalai a wannan babin daga cikin halayen manzon Allah. Misali na tara na halin Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya kawo, ya ce wa ji'a ilaihi bi rajulin, an taɓa zuwa ga Annabi da wani mutum. Faƙila, sai aka ce, haza arada an yaktulaka, ga wannan mutumin yayi nufin zai kashe ka ya Rasulallah. Faƙala lahu nabi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, lan tura'a, lan tura'a. Kuma wato lokacin da aka kawo mutumin sai ya zamanto hankalinsa ya tashi, domin idan mutum ya yi laifi ya tabbata an kama shi, to zai ringa bari. To ya yi nufin ya kashe manzon Allah, bai yi sa'a ba. Da aka zo da shi gaban manzon Allah sai jikinsa na rawa, hankalinsa ya tashi. Ne sai manzon Allah yana cewa lan tura'a, lan tura'a, ba za a tsoratar da kai ba, ba za a tada hankali. Wato Annabi yana ma kwantar da hankalin shi ne, kwantar da hankalin shi yake. Kamar yana cewa la yakun fi qalbika khawfun, kar ka samu tsoro a cikin zuciyarka. Me yasa masu sharhin hadisi suka ce inna ma qala zalika lamma ra'a minhu min al-faza'i, saboda Annabi ya ga ya firgita, mutumin ya firgita, hankalinsa ya tashi, don mutumin da zai danyan aiki asirinsa ya tonu, to ya san hukuncin kisa ne a kan shi, don haka hankalinsa ya tashi. Sai manzon Allah yake da farko kafin ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ya magana da shi yake cewa ka kwantar da hankalinka. Sai ya ce walau aratta zalika, ko da kayi nufin haka ɗin, lam tusallat alayya, ba za a baka ikon kashe ni ba. Ka ji manzon Allah, ko da kayi nufin hakan ma ba za a baka iko ba. Don haka babu abin tashin hankali a kai, saboda manzon Allah ya san ya samu kariyar Allah. Wato asali hadisin nan yana al-Musnad, riwayar al-Imam Ahmad, yana mujallar 9 shafin 72, yana al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani. Asalin hadisin, hadisin Ja'datu bin Hubaira al-Makhzumi. Ja'datu bin Hubaira, mahaifiyarsa ita ce Ummu Hani, yar Sayyiduna Ali bin Abi Talib, Ummu Hani bintu Abi Talib. To ɗanta, babban ɗanta shi ake kira Ja'datu bin Hubaira al-Makhzumi, shi ne yake ba da labarin abin da ya faru. Ya ce wa utiya Rasulullahi bi rajulin, asalin hadisin kenan, an zo da wani mutum ga manzon Allah. Faƙalu, sai sahabbai suka ce, haza arada an yaktulaka, kaga wannan mutumin ya Rasulallah ya yi nufin ya kashe ka. Faƙala lahu nabi, sai Annabi ke cewa lam tura, lam tura, lam maimakon lan da ya zo a wannan littafin. Walau aratta zalika lam yusallitka Allahu alayya, ko da kayi nufin kisa na Allah ba zai baka iko ba. To sai misali na 10.
Waja'ahu Zaid ibn Sa'nata, Zaid ibn Sa'nata, wani babban Bayahudi a garin Madina. An ce a garin Madina babu malamin Yahudawa, ba ma a garin Madina ba, a zamanin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam gaba ɗaya Yahudawan da ke zama a ƙasar Larabawa babu malami masani a Yahudanci kamar Zaid bin Sa'na. Qabla islamihi, kafin ya musulunta, ya taho ya samu Annabi, ya taqadahu dainan alai, yana neman Annabi ya biya shi bashin da yake binsa. Domin karanta wannan labarin a darasi na 17. Asali labarin nan al'imam Baihaqi ya kawo shi yana littafinsa As-Sunan al-Kubra, kuma yana littafinsa Dala'ilun Nubuwa. Dala'ilun Nubuwa, saboda Dala'ilun Nubuwa littafi ne da ya tattara dalilai waɗanda suke nuna gaskiyar cewa Annabi Muhammad manzon Allah ne, hujjoji da suke tabbatar maka shi Annabi Muhammad annabin gaskiya ne. Akan haka kurum ya rubuta littafin, shine Dala'ilun Nubuwa, dalilai na gaskiyar annabcin manzon Allah. Hadisin yana mujallar 6 shafin 278, ya yi babi musamman, babu istibra'i Zaid ibn Sa'nata, ya ce ahwalan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Asali wannan ba Yahudan yana so ya gwada manzon Allah ne, yana so ya gwada a hankalin Annabi sallallahu alaihi wasallam, domin shi da kansa ya ba da labari, kuma labarin ya zo ta wajen wani malamin Yahudu da ake kiransa Abdullahi bin Salam Alhabru. Abdullahi bin Salam sananne ne a tsakanin sahabban manzon Allah, saboda shi ne malamin Yahudu da ya fara musulunta tun da Annabi hijira ya zo garin Madina. Abdullahi bin Salam, to shi yake ba da labarin wancan babban malamin Yahudawan, masani gaba ɗaya, wanda babu wani Bayahudan da ya kai shi ilimi. To sai shi Abdullahi bin Salam yake ba da labarin wancan babban malamin, ya ce inna Allah azza wa jalla lamma arada huda Zaid bin Sa'nata, lokacin da Allah ya nufin zai shiryi Zaid bin Sa'na, qala Zaid bin Sa'na, sai Zaid bin Sa'ana, don shi da kansa yake ba mu Abdullahi bin Salam labarin abin da ya faru, da yake Allah ya yi nufin zai musulunta, sai yake cewa, ya ce ma kansa, ma min alamatin nubuwati shay'un, duk wata alama da take nuna gaskiyar Annabi Muhammad, babu wata alaman da ta rage ban gan shi ga manzon Allah ba. Ya ce illa wa qad araftuha fi waje Muhammadin, da na dubi fuskar manzon Allah, duk wata hujja da na karanta, duk wata hujja da na tabbatar wanda aka rubuta a littafi ga siffofin manzon Allah, da na kalli fuskarsa na tabbata wannan Muhammad annabin gaskiya ne. Ya ce hina nazartu ilaihi, lokacin da na haɗa idanu da Annabi, da ganin manzon Allah na tabbatar annabin gaskiya ne. Amma akwai alamomi guda biyu, illasnataini lam ukhbaruhuma minhu. Yace ban ga waɗannan alamomin ba, ban samu cikakken bayani game da su ba. Alamomi guda biyu su kaɗai suka rage. Na ɗaya, abin da aka karantar da mu a littafin Attaura game da siffofin manzon Allah, yasbiqu hilmuhu jahalahu, dauriyarsa ta tsere majahilcinsa. Na biyu, la yazidu shiddatul jahli alaihi illa hilma, duk inda ka ƙara tsananta jahilci ga manzon Allah, to shi kuma sai ya ƙara haƙuri da kai. Wanda waɗannan sun zo daga cikin siffofin Annabi Muhammad, wanda dama Allah ya rubuta siffofin manzon Allah a littafin farko kafin ma Annabi ya bayyana. Ya ce waɗannan alamomin guda biyu su kaɗai suka rage. Sai na ce to gaskiya sai na gwada su. Fakuntu atalattafu lahu, saboda haka sai ina ta ƙoƙarin kusantar Annabi Muhammad, ina ta ƙoƙari li'an ukhalitahu, Ina ƙoƙarin kusantarsa in nuna masa ni mutumin kirki ne, ina son da ya zama muna hulɗa da shi, don mutumin da baka kusa da shi ba za ka gwada halinsa ba. Ya ce fa'a'arifa hilmahu min jahlihi, abin da kawai nake so shine in gane Muhammadu mai haƙuri ne ko bai da haƙuri, sannan kuma mutum ne mai yafewa ko baya yafewa. Ya ce to kusantarsa da nake yi, fakaraja Rasulullahi yawma min alhujurati, sai ya taho masallaci ya zauna a gefen masallaci yana jira ya ga fitowar manzon Allah. Ranan sai ya ga annabi ya fito daga gida. Da ya fito daga gidan, wa ma'ahu Ali ibn Abi Talib, yana tare da Sayyiduna Ali, shi annabi Muhammad yana tare da Sayyiduna Ali. Sai shi kuma ba Yahudan ya matso, yana dan matsowa. Fa atahu rajulun ala rahilatihi kal badawi, sai ga wani mutum ya taho akan raƙumi kamar dai alamar ba ƙauye, mutum ne wanda ya fito daga karkara. Ina kallon su, annabi yana tsare da Sayyiduna Ali, sai ga wani mutumin ƙauye ya taho. Faƙala, da ya taho sai ya ce, ya Rasulallah, inna Busra ƙarya bani fulan, akwai wani ƙauye da ake kiransa Busra, ƙauyen da mutane kaza kaza suke zama, kad aslamu, to ni da na tafi wannan ƙauye na yi ta musu wa'azi, Allah ya sa sun musulunta, dakhalu fil islam. Wa kuntu haddathtuhum, to sai dai ni na yi katobara, yake gaya ma annabi shi wannan ba ƙauyen, ya ce abin da na yi na kuskure, na gaya musu wa'azin da nake ma mutanen ƙauyen, na ce in aslamu atahumur rizqu ragadan, in dai sun musulunta to arziki zai zo ma garin, wato ta ko'ina, duk wanda ke garin zai samu arziki. To bayan sun musuluntan, wa kad asabatuhum sanatun wa shidda, sai aka shiga wani fari, wani tsananin da an daɗe a shiga irinsa. To kaga ya zama akasin abin da shi ya faɗa. Gashi mutanen gari sun musulunta, kuma yana cewa ya kwaɗaitar da su saboda duk wanda ya karɓi musulunci zai zama mai arziki. To sai gashi kuma sun shiga cikin wani bala'in da ma ba su taɓa shiga ba. Wa muhutu min al-gaisi, ruwan sama ma ya ɗauke. Fa ana aksha ya Rasulallah an yakhruju min al-islami tama'an, to tsoro na kada kwaɗayi ya fitar da su daga islam, kama dakhalu fihi tama'an, kamar yadda kwaɗayin ne ya shigar da su islam. Ai saboda ya sa musu kwaɗayi in sun musulunta za su yi arziki, to idan sun shigo kuwa suka ga wahala, kaga fita za su yi. To shine sai ya ce ma annabi, fa in ra'aita, abin da ya sa na taho gare ka, ina so ka taimaka, an tursila ilaihim bi shay'in, ka aika musu dukiya, to inuhum bihi, ka taimaka musu, duk da cewar ba azuta su za a yi ba, amma wannan wahalar da suka shiga a nuna tausayi gare su, a tallafa musu. Kaga wannan yake nuna ashe ana amfani da dukiya ta wajen da'awa. Ana amfani da dukiya wanda in ka lura kiristoci suna amfani da shi mission. Don haka za ka ga an zo an yi wa mutane asibiti, a yi musu abubuwa na taimako ga rayuwarsu. Wata hankali ne na jan ra'ayi saboda a tabbatar da su akan wannan addinin. Don haka duk sa'ilin da musulmai suka zo wa'azi, tunanin mutanen garin shine waɗancan fa sun mana kaza, sun mana kaza, waɗannan kuma banda surutu ba abin da suke yi. To abin da ya ji tsoro kenan, sai ce ma annabi, to ya Rasulallah, in ka ga hakan daidai ne, to ni ina ganin ya kamata a taimaka musu. Kaga ai bai ce don annabi ba hakan yake ba, saboda haka yana tsoron kowannen fahimtarsa ne, shi yasa ya ce fa in ra'aita, don haka idan akwai gyara za ka gaya mu. To sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya kalli Sayyidina Ali. Fa nazara Rasulullah ila rajulin ila janibihi, ya ce urahu aliyan. Shi dai wannan ba Yahudan ke ba da labarin ma abin da ya faru, amma yana faɗa ne bayan ya musulunta. Sai annabi ya dubi Sayyiduna Ali, sai ya ce mar, ma baqiya ma'aka minhu shay'un, dukiyar da na baka nan shin me ya saura a ciki?
Sai nan take dama wannan ba Yahuda abin da yake jira kenan, yana jiran gaban da zai fito ya samu ya riƙe wanda zai kusanci manzon Allah, ya nuna ma annabi shi mutumin kirki ne. Yan annabi yana tambayan Sayyiduna Ali haka, Zaid bin Sa'ana ya ce fada nautu minhu, sai na matso sai na ce ya Muhammad, hallaka an tubi'ani tamran ma'luma min ha'it bani fulan ila ajali kaza wa kaza? Ya Muhammad, ko ka yadda da ka sayar mun da dabinon da yake gonakin zuriyar wani? Saboda za ka samu kowace jama'a da gonakinta. Yake cewa ka sayar mun dabinai na gonakin mutane kaza da kaza. Sai manzon Allah ya ce la ya Yahudi, ya ce ba zan maka wannan alkawarin ba. Annabi ya gaya ma wannan ba Yahudi, ya ce walakin ba zan ce maka dan saida maka dabinon wasu ba, amma ubi'uka tamran ma'luman, zan sayar maka dabino sananne ila ajali kaza wa kaza, zuwa lokaci kaza da kaza zan biya ka, abin da zan baka. Saboda haka kaga annabi ya tabbatar ma zai iya ciniki da shi akan dabino ba tare da an ayyana gonar wani ba. Ya ce wala usammi ha'itan bani fulan, ba zan kira dabinon wani ba saboda ai gonakin ba na manzon Allah ba ne. Kultu, sai ba yahudan ya ce na'am, sai na ce na yadda. Fa baya'ani, sai muka yi ciniki da manzon Allah. Fa talaqtu hibati, sai na kunce lalita. Fa ataituhu 80 misqala min zahabin, na bashi zinari 80, misqalan ma'auni na zinari 80 fi tamrin ma'lum. Mun riga mun ce dabino kaza a lokaci kaza zan zo in karɓa. Ba shakka ana yin haka bila ajalin ma'lum. Wannan shi ake cewa assalam, ka biya kuɗin amfanin gona alhali babu amfanin, ka ba da kuɗi alhali babu amfani. Wanda shine ake kira ba da kaka. Ka ba da kuɗi alhali kuma lokacin amfanin bai yi ba, amma dai an riga an yi sharaɗi. Shi yasa ya ce fi tamrin ma'lumin ila ajalin kaza wa kaza, wanda shi ma zai zama ma'lum. Fa atahu rajulu, ya ce ina ba mu annabi kuɗin, sai manzon Allah kawai ya miƙa ma wancan mutumin gaba ɗaya kuɗin. Wa ƙala, ya ce masa ihmal ilaihim wa a'inhum, ga wannan kuɗin ka tafi wannan ƙauyen ka je ka taimaka musu, in ji annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga ya wakilta wannan mutumin. Saboda haka manzon Allah bai zauna tuhumarsa misali sai an yi a rubuce kaza, a'a, saboda yarda manzon Allah sai ya ba mu wannan sahabi. To Zaid bin Sa'ana ya ce wannan mutumin ya yi tafiyarsa. Kaga kenan dama abin da yake so ya zama akwai hakkinsa a kan annabi, don ta wannan da zai samu damar wulaƙanta manzon Allah. Wannan kuma Allah ya ba shi dama, yanzu yana bin annabi bashi, shi babu ruwansa da cewa an je wa'azi. Kaga annabi ai ba gida ya ce a kai kuɗin ba, wannan kuɗin da annabi ya bashi ya ci saboda kurun manzon Allah ya taimaka ma addinin Allah. Wannan ya zama abin misali gare mu, mutum ya ci bashi saboda ya taimaki addinin Allah. Ya ce to ana nan falamma kana qabla mahallil ajli bi yawmaini, sai da na rage, sai da na bari abin da ya rage yawmaini au salasa, saura kwana 2 ko kwana 3 alkawari ya cika. Sai ya zo ya samu annabi sallallahu alaihi wasallam yana ta neman inda manzon Allah yake. Ya ce kharaja rasulullah ila jinaza, sai gashi an yi mutuwa, annabi ya fita an tafi sallar jana'iza, wa ma'ahu Abubakar wa Umar wa Usman radiyallahu anhu. A tare da manzon Allah akwai sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, manyan sahabbai, fi nafarin min ashabihi. Falamma salla alal jinaza, ba Yahuda ya bi su. Lokacin da annabi ya yi sallah, ya limanci sallar gawa, aka gama da namin jidarin liyajlisa ilaihi, sai annabi ya dubi wata katanga, wani kago, sai annabi ya tafi saboda ya zauna ya jingina da wannan kagon.
To annabi na tafiya, ni ko sai na taho. Fa ataituhu, ina zuwa, fa akhadtu bi majami'i qamisihi wa ridaihi, da rigar annabi da mayafinsa duk ya hada ya makure manzon Allah, kuma a gaban sahabbai. Wa nazartu ilaihi bi wajhin galiz, sai da na makure shi sannan na ƙuramar ido, na murtuke fuska na, sai na ce ala taqdi ya Muhammad haqqi, kai Muhammadu ba za ka biya ni haƙƙina ba? Fa wallahi ma alimtukum bani Abdul Muttalib la mutlun, ni na sani ku yaran Abdul Muttalib dukkan ku masu mako ne, wato zuriyar Abdul Muttalib gaba ɗaya. Kaga sai ya bata ma asalin manzon Allah. Duk zuriyar Abdul Muttalib mutane ne masu mako waɗanda ba su son biyan hakkokin mutane. Walaƙad kana li bi mumatalatikum ilmun, kar ka ɗauka don ina Madina ban sani ba, muna da labarin halayenku da kuke Makka. Kaji abin da yake gaya manzon Allah. Ya ce to fa nazartu ila Umar, dama ya faɗa ya ce annabi yana tare da Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Abubakar, gashi ya zo ya makure manzon Allah. Ya ce in juya in kalli Umar, wa idza ainahu, kawai sai na ga idanun Sayyidina Umar ta dura ne suna ta jujjuyawa. Idanun Sayyidina Umar jujjuyawa suke, ya kasa ma kontrolin idon, idanun suna ta juyawa fi wajhin kalfalakin mustadiri, ya ce kamar taurari. Sun maramani bi basarihi, Sayyidina Umar saboda tsaban ɓacin rai ƙwayan idan nasa ya kasa kontrolin ɗin shi, yana son ya kalli Zaidu bin Sa'ana ya kasa, ƙwayan idan sai rawa yake, har dai Allah ya bashi dama ya iya kallon Zaidu bin Sa'ana. Sannan sai ya ce ya adu wallah, kai maƙiyin Allah, in ji Sayyidina Umar, a taqulu li rasulillahi ma asma'u, anya ku ba magana na ji kana faɗa ga manzon Allah ba, abin nan da na ji ka faɗa haƙiƙa kai ka faɗa, wa tasna'u ma ara, kuma shin abin da na ga an yin nan kai ka yi? Wato makura annabi, kaga ya faɗi magana mara kyau kuma ya aikata abu mara kyau. Sai na Umar ya ce, yana tambaya, ya ce ukfuf yadaka an rasulillah, to abin da nake so da kai, janye hannunka daga jikin manzon Allah. Fa wallazi ba'asahu bil haqqi, na rantse da wanda ya aiko Muhammadu da gaskiya, ya ce wanda ya aiko shi, wato wanda ya aiko annabi Muhammad, na rantse da wanda ya aiko annabi da gaskiya, laula ma uhadhiru fautahu, in ba dan abin da nake tsoron zan rasa ba, la darabtu bi sayfi ra'saka, da tuntuni kanka yana ƙasa, tuntuni da na filla kanka da takobina. To ai sai na Umar yana tsoro bai isa ya yi aiki a gaban manzon Allah ba. La tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasulihi, ya sani Allah ya ce kar ku yadda ku sha gaban Allah da manzon Allah. Shi sai da Umar ya ce to in banda wannan abu da nake tsoron zan taka doka, da tuntuni kanka yana ƙasa. Shine sai ya ce wa Rasulullahi yanzuru ila Umar, shi kuma manzon Allah an makure shi sai ya kalli Umar fi sukunin wa tu'uda wa tabassumin, yana murmushi, sai ya kalli Zaid bin Sa'ana yana kallon abin da ke faruwa. Sun makala sannan sai manzon Allah ya ce ya Umar, saboda manzon Allah ya san abin da zai biyo baya. Hankalin Umar ya tashi. Manzon Allah ya ce ya kai Umar, ana wa huwa, da ni da shi wannan, kunna ahwaja ila gairi haza, abin da muka fi buƙata ba wannan abin da kake yi ba ne, in ji manzon Allah. Kaga kenan ba fushinka ba da waɗannan maganganu da kake yi da ni da bayahudan, ba hakan muke buƙata ba. Sai annabi ya koya mar, an ta'amura ni, abin da ya kamata ka yi shine sai ka umurce ni bi husnil ada'i, in kyakkyawan biyan bashi, tunda lalle ana bi na bashi. Sai ka ce ya Rasulallah, ka kyautata biyan bashi, ka ji manzon Allah fa. Wa ta'muruhu, kuma shi sai kamar umarni bi husni taqadi, bi husni tiba'a, ya zamanto ya kyautata Idan zai nemi a biya shi bashi. Hanyar neman biyan bashi ba haka ba ne. Kaga kenan kowa yana buƙatar nasiha. Shi annabi yana buƙatar nasiha saboda mai yiwuwa bai kyautata biyan bashi ba. Wanda ya taho ya makura annabi sallallahu alaihi wasallam yana buƙatar nasiha, don ba haka ya kamata a yi ba. Shine abin da manzon Allah ya gaya masa. Sai annabi ya ce, to izhab ya Umar, tun da kayi haka to kai ne za ka je ka biya shi. Ya ce ka tafi, dama akwai baitul mali, dama akwai baitul mali. Manzon Allah ya ce ka je baitul mali, fa a'tihi haqqahu, ka ba shi hakkinsa ɗin nan da ya nema, ka tambaye shi meye hakkinsa, in ya faɗa sai ka bashi. Bayan ka bashi, wa zidhu 20 sa'an min tamrin, ka ƙara mar sa'i 20 na dabino. Me yasa? Sai manzon Allah ya ce makana ma ru'utahu, saboda ka razana shi, magana da kai ta tada hankalinsa, ba haka ake yi ba. Ka ji fa wanda aka makure aka faɗa mar baƙar magana. To dama Zaidu bin Sa'ana yana kallo. Zaidu ya ce fa zahaba bi Umar, shikenan da shi da Sayyidina Umar suka kama tafiya. Kaga dai baya da Sayyidina Umar zai jiyo ya buge shi, saboda ai manzo Allah ya ce aje. To haka dai Sayyidina Umar ya danna fushin, aka tafi ga shi ga Zaidu bin Sa'ana. Da aka je fa a'atani haqqi, ya tambaye ni menene haƙƙi da ke tsakanina da manzon Allah, na gaya mishi. Ya ɗebo dabino ya biya ni. Wa zadani 20 sa'an min tamrin, sai ya ƙara min sa'i 20. To sai da ya ƙara min sa'i 20 sai na tambaye shi, kamar bai ji magana da manzon Allah ya ba. Sai na ce ma hadhihi ziyadatu ya Umar, ni na san abin da ke tsakanina da Muhammadu wannan ne, wannan ƙarin da kai min me dalili? Kaji kuma daɗin tsokana. Sai na Umar ya ce amara ni Rasulullahi an uzidaka, manzon Allah ya umarce ni in ƙara maka makana ma ru'tuka, saboda na razana ka, saboda na firgita ka maganganun da na yi. To faƙultu, sai na ce a ta'arifuni ya Umar, ko ka san ni ko Umar? Sai Umar ya ce la, ban san ka ba. Faman anta, wane ne kai? Sai na ce ana Zaidu bin Sa'anata, ni ne Zaidu bin Sa'ana. To da yake malami ne ya shahara, an sunan an sani, amma sai na Umar bai taba ganin shi ba. Sai na Umar ya ce alhabru, ko dai malamin Yahudu da nake jin labarinsa? Sai na ce ba shakka ni ne. To sai na Umar ya ce to tun da kai malami ne, fama da aka ila an fa'alta bi rasulillahi ma fa'alta, me yasa kai mai ilimi za ka yi abin da ka yi ga manzon Allah ɗin nan da iliminka, me yasa ka aikata wannan? Wa qad araftahu. Yace me yasa ka yi haka? Sai na ce mar qultu lahu ma qulta, qultu ya Umar, abin da ya faru innahu lam yakun min alamatin nubuwwati shay'un illa wa qad araftuhu fi wajhi rasulillah. Duk wata alamar manzanci, alamomi na annabin gaskiya annabi Muhammad, da ka kalli fuskar manzon Allah ka gani. Ya ce ina kallon fuskar annabi na san cewar ya cimma alamomi da sharuɗa na annabci, babu shakka. Sai ya ce illa dai isnataini, abubuwa guda biyu ne, lam ukhbarhuma minhu, ban samu labari game da su ba, game da annabi, ni kuma ba zan yadda wani ya ban labari ba. Abinda na karanta an ce yasbiqu hilmuhu jahlahu, dauriyarsa tana tsere ma jahilcinsa, wala tuziduhu shiddatul jahli alaihi illa hilma, tsananin jahilci baya ƙara ma annabi komai sai tsananin haƙuri. In ka tsananta jahilci zaka tarar da manzon Allah mai tsananin haƙuri, zai ƙara daurewa. Sai ce to waɗannan abubuwa guda biyu su ne dama nake so in gwada Muhammad, faqad khabartuhuma, na gwada annabi kuma na samu lallai ya cimma waɗannan sharuɗa da na karanta a cikin Attaura. Sai ce ma Umar, fa ushhiduka ya Umar, ina kafa maka shaida anni qad raditu billahi rabban, na yarda da Allah a matsayin abin bauta.
Wa bil Islami dinan, na yadda da Islam a matsayin addini. Wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya, na yadda Annabi Muhammad annabin Allah ne. Sai ya sake ce mar wa ushhiduka anna shatara mali fa inni aksaruhum malan. Duk Yahudawa babu wanda ya kai ni yawan dukiya, babu shi. Ya ce to ina kafa maka shaida, rabin dukiya na ala ummati Muhammadin, na ba ma al'ummar Annabi Muhammad. Rabin dukiyar na ba da ita kyauta ga al'ummar manzon Allah. Sai na Umar ya masa gyara nan take, ya ce au ala ba'dihim, ka dai yi kyauta ga wata daga cikin al'ummar manzon Allah, saboda al'ummar Annabi tana da yawa, dukiyarka ba za ta ishe su ba. Kaga nan fa sai da Sayyidina Umar ya mar gyara. To kuma daga lokacin suka zama abokai. To sai suka dawo, ga Sayyidina Umar ga Zaidu. Faraja'a Umar wa Zaidun ila Rasulillah, suka dawo wajen manzon Allah. Faƙala Zaidun, yana isowa sai ya ce ma Annabi, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Yana isowa gaban manzon Allah, wa amana bihi wa saddaqahu wa taba'ahu. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Salam ne, malamin Yahudu da yake bayani labarin Zaid bin Sa'ana. Ya yi imani da manzon Allah, ya gaskanta manzon Allah, wa taba'ahu, ya dinga bin Annabi har aka tafi jihadi da shi, wanda a can yayi mutuwar shahada, shi wannan malamin Yahudu. To labarin yana Kitabul Mustadrak na al-Imam al-Hakim, hadisi na 2685, yana Sahihu Ibn Hibban, hadisin 288. Wannan riwayar da na karanta ta al-Imam al-Baihaqi ne, wanda ya kawo a littafin, ya kawo shi kuma a littafin As-Sunan al-Kubra, wanda muka karanta yana da Dalailun Nubuwa. Hadisin yana Al-Mu'jam al-Kabir na al-Imam Tabarani, kuma yana Kitabul Isaba fi Tamyiz Sahaba. Ibn Hajar ya tabbatar da Zaid bin Sa'ana yana cikin sahabban Annabi Muhammad, wannan ba Yahuda. In ka dubi littafin da ya rubuta Al-Isaba, dama ya rubuta saboda ya jera sunayen sahabban manzon Allah. Za a gani a mujallar na farko, shafi na 566. To wannan labarin ba shakka yana kwatanta maka haƙurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma yafewarsa. Ai kaga Annabi bai ce ma Zaid bin Sa'ana zan rama cutar da kai min ba. Mu ci gaba da karatu. Sai Alƙadi Iyad ya ce fajabaza saubahu, da ya zo sai ya fizgi tufafin manzon Allah, an mankibihi ko daga kafaɗar manzon Allah, wa akaza bi majami'i thiyabihi, ya yi riko da matattaran tufafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kaga kenan ya cikume Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda ya zo a hadisin da muka karanta. Wato sai ya haɗa mayafin da Annabi yake riƙe da shi da rigar manzon Allah ya makure. Ya ce wa aglaza lahu, kuma ya kaurara magana ga manzon Allah, wato ya faɗi magana mara kyau bayan ya aikata abu mara kyau ga Annabi. Sun maƙala, sannan sai ya ce innakum ya bani Abdulmuttalib mutulun, ku yaran Abdulmuttalib, wato ku jikokin Abdulmuttalib, mutane ne masu mako, shine mutulun, waɗanda ba sa son biyan bashi. Fantaharahu Umar, sai Sayyidina Umar ya daka martsawa, wa shaddada lahu fil qawli, Sayyidina Umar ya tsananta magana mara kyau ga wannan bayahudan. Ai kaga bai kawo bayanin filla filla ba, amma yanda labarin ya tabbata kenan kamar yadda na karanta. Wan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ya tabassam, duk a wannan lokacin da aka makura Annabi, Annabi yana ta murmushi. Faqala Rasulullah, sai manzon Allah ya ce wa ana wa huwa, da ni da wannan bayahudan, kunna ila gairi haza minka ahwaju ya Umar, ba wannan ne muka fi buƙata gare ka ba ya kai Umar. Abinda muka fi buƙata shine ta'amuru ne bi husnil qada'i, kai min umarni in kyautata biyan bashi, wa ta'amuruhu bi husnit taqadi, shi kuma kamar umarni ya kyautata neman biyan bashi.
Neman biyan bashi ba abin hanya na tsanantawa. Sun makala, sannan sai ya ce, laqad baqiya min ajalihi salasun. Wato kafin annabi ya yi umarni ga Sayyidina Umar, sai da ya tunatar da Bayahuda, ya ce, kana cewa na yi laifi, na yi mako, ai abin da ya rage na kwanakin biyan ka bashi saura kwana 3. Kaga alkawarin bai cika ba. Ai dama shi ma da kansa ya faɗa, shi da kansa ya faɗa, dama ya yi ne don tsokana, yana so ya ga haƙurin manzon Allah. Shi ne sai manzon Allah ya ce, to ai akwai sauran kwana 3, gashi kuma ka ce mu jikokin Bani Abdul Muttalib masu mako ne. Amma da duk da haka sai manzon Allah amara Umara ya qadihi malahu, yayi umarni ga Sayyidina Umar ya je ya biya ba Yahudan dukiyarsa, wa yaziduhu 20 sa'an, kuma ya ƙara mar sa'i 20 lima rawa'ahu, saboda razanar da shi da yi. Fakana sababa islamihi, wannan shine sababin musuluntar Zaid bin Sa'na. Wadalika, dalili kuwa, annahu kana yaqulu, dama ya kasance yana cewa, ma baqiya min alamatin nubuwati shay'un, babu abin da ya saura daga cikin alamomin annabci, illa wa qad araftuha fi wajhi Muhammadin, face na san wannan alamar, na ganta a fuskar Muhammad, illa snataini, sai dai alamomi guda biyu, lam ukhbirhuma, yana nufin ban jarabce su ba, ban samu labari a kansu ba. Yasbiqu hilmuhu jahlahu, dauriyar annabi ta tsere ma jahilcinsa, wato ta tsere ma fushinsa. Wala taziduhu shiddatul jahli, tsananin jahilci baya ƙara komi ga annabi illa hilman, face daɗin dauriya. Fa akhbartuhu, shine sai na gwada shi, bi haza, da wannan halin da na yi, fa wajadtuhu kama wusifa, sai na tarar da annabi kamar yadda aka siffanta shi a wannan littafin. Kaga kenan ya gwada annabi sallallahu alaihi wasallam kuma ya tarar da manzon Allah akan wannan siffar. To sai Alqadi Iyad ya ce, wal hadisu an hilmihi, labari game da dauriyar annabi, wa sabrihi, da haƙurin manzon Allah, wa afwihi indal qudra, da yafewarsa alhali yana da indal magdira a wani littafin kenan, wa yafewarsa duk da cewar yana iya wato ramawa, amma sai ya yafe. Aksaru min an ta'atiya alai, wato an na'atiya alai, ya fi yawan da za a ce mun rubuta a wannan littafin. Babu shakka gaskiya ne, don abin da ya sa kenan aka rubuta Dala'ilun Nubuwa, littafai irin waɗannan, saboda labaran haƙurin manzon Allah, yafewarsa, dauriyarsa. Idan wannan kaɗai za a rubuta, ai kusan ya kai girman littafin a shifa ɗin. Haka za a yi ta, don misalai ne za ka yi ta gani da yawa na labarai game da halayen manzon Allah masu kyau. Yake nuna wato zai taƙaita kenan. Sai ya ce, wa hasbuka ma zakarnahu, wannan abin da muka ambata, waɗannan abubuwan da muka ambata sun ishe ka, wato ba sai ma an gaya maka duka ba. Mimma fi sahihi, abin da ya tabbata a cikin ingantaccen littafin hadisi, wal musannafati sabita, da littafai waɗanda aka wallafa masu tabbatar da labarai, wani kitabun Musannaf Ibn Abi Shayba, Musannaf al-Hafiz Abdurrazzaq, ila ma balaga mutawatiran, wanda labarin ya isa haddi na attawatur, ya fi ƙarfin a ƙaryata. Mablagal yaqin, ya kai matsayi na yaƙini, babu maganar shakka, min sabrihi, game da haƙurinsa. Wato inda za ka ɗauki misali guda, wato shine haƙurin manzon Allah ala muqasati Quraishin, akan wahalar da Quraishawa suka ba ma annabi Muhammad. Na aka ce muqasati, ana nufin ma qasahu nabi sallallahu alaihi wasallam minhum, shine almu'anat, wahalar da suka ba wa manzon Allah. Mu Qurayshawa, yan uwan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka dubi wahalar da suka ba wa manzon Allah, ka dubi tarihi kurum. Ya ce wa azal jahiliya, ga cutarwa na jahiliya, wa musabarati shada'id, Da haƙuri da ya yi game da tsanani, as-sa'ba ma'ahum, tsanani wato wahalhalu da ya samu masu tsanani, ma'ahum tare da su Qurayshawan, ila an azfarahu Allahu alaihim, har dai Allah ya bashi iko a kansu. Kaga manzon Allah ya ta haƙuri, domin an kai ga annabi ya zauna a garin Makka shekara 13 ana gallaza mar azaba da shi da sahabbai, ya ma yi umarni su yi hijira suka koma Habasha, ta kai ga shi kansa zai bar gari. Ya zo aka yaƙin Badar, yaƙin Uhud, yaƙin Alkhandak. Kaga duk waɗannan wahala ce wanda Qurayshawa suke bawa manzon Allah. Sai aka kai lokacin da annabi ya samu nasara a kan Qurayshawa. Wa hakkamahu fihim, Allah ya tabbatar da hukuncinsa game da su, domin a lokacin da annabi ya samu nasarar Makka, abin da ya so shi zai aikata. Mutanen Makka sun sani yau birnin Makka ya dawo hannun manzon Allah. To kaga duk wani babban mutum a garin Makka hankalinsa zai tashi, saboda sama da shekara 20 yana cutar da manzon Allah. Gashi yanzu annabi Allah ya bashi iko a kansu. Wa hum la yashukuna, ba sa shakka, la yashukuna fi isti'sali shafatihim, ba sa shakka akan cewar annabi sallallahu alaihi wasallam zai kawar da su gaba ɗayansu. In aka ce isti'sal ana nufin izalatuhum, da ya ce sha'afatihim yana nufin min aslihim. Wato idan aka ce isti'sali sha'afatihim ana nufin annabi zai hallaka duk wani babban mutum da yake garin Makka. Su abin da suka yi tunani kenan. Ranar da Makka ta zo hannun manzon Allah, gaba ɗaya manyan gari babu wanda yake kokwanto akan cewar kwanansa ya ƙare, saboda muguntan da ya yi wa manzon Allah. Wa ibadati hadaratihim, da kuma hallaka jama'ansu, wato ba su kaɗai ba, hatta jama'ansu ma manzon Allah zai hallaka. Suna tsammani idan annabi ya hallaka wani kafiri to da zuriyarsa ma annabi ba zai bar su ba. Fama zada ala an afa, sai ya zamanto babu abin da annabi ya ƙara face yafewa wa safaha da kau da kai. Wa ƙala, sai annabi ya ce, ma taquluna anni fa'ilun bikum. Lokacin ga manyan gari gaba ɗaya sun haɗu, me kuke cewa zan muku a yau? Saboda annabi ya sani, Allah ya sanar da shi zukatansu da irin tunaninsu. Me kuke ganin zan muku? Kalu, sai suka ce, khairan, muna tsammanin zaka mana alkhairi. Kaga sun yi ƙarya, wanda a zukatan suna ganin annabi zai sassare su, zai hallaka hadda jama'ansu. Su amma sai suka ce, muna tsammanin zaka mana alkhairi, akhun karimun, saboda kai dan uwa ne mai karimci, mun san ka akwai kirki. Wabnu akhin karimin, kuma dan uwa mai karimci, babanka ma mutumin kirki ne, ba ma kai ba, tunda da yanzu ya samu iko. Faƙala, sai manzon Allah ya ce, aqulu kama qala akhi Yusuf. Abinda zan faɗa shine irin abin da ɗan uwana Annabi Yusuf alaihi salam ya faɗa lokacin da Annabi Yusuf ya samu iko akan ‘yan uwansa. Ka duba muguntar da suka yi mar. Sai Annabi Yusuf ya ce, la tasriba alaikumul yau, a yau babu kushe a kanku, ba zan kushe muku ba sam. Wato ba za ku taɓa jin kalma na kushewa daga bakina ba. Shine tasrib. La tasriba alaikumul yawm, babu wani kushe da zan muku a yau. Wannan ita ce aya ta 92 ta suratu Yusuf. Sai manzon Allah ya ce, izhabu fa antum tulaqa'u, ku yi tafiya ku, ku ne sakakku. To wannan labarin da shi Alqadi Iyad da ya kawo game da fathu Makka, lokacin da Makka ta zo hannun manzon Allah, wannan labarin wanda yana kitabu Siratin Nabawi, Siratu Nabawiya na Ibn Hisham, yana juz'i na 4 shafi na 32, yana Tarihu Tabari, littafin tarihin al-Imam Tabari, yana mujallar na 3 shafi na 61. Haka nan Uyunul Athar yana juz'i na 2 shafin 230, yana Sunan Kubra babu fathi Makka. Al-Imam al-Baihaqi ya kawo shi, ya masa babi babu fathi Makka, yana mujallar 9 shafi na 118 as-Sunan al-Kubra. Wannan labarin ko da ke bai cewa ya ruwaito ba, hadisin Abu Huraira ne.
Asali yadda labarin ya zo, Abu Huraira ya ce, inna nabiy sallallahu alaihi wasallam lamma dakhala Makka, lokacin da annabi ya shigo birnin Makka, shekarar da Makka ta fada hannun musulmai, faƙala, sai manzon Allah ya ce makafirai, man dakhala daran fa huwa aminu. Yana cewa man dakhala dara Abi Sufyan, wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan to ya tsira. Wa man alqa silaha fa huwa aminu, wanda ya jefar da makamin da ke hannunsa to ya tsira. Wato kar a ganka da makami ka jefar da shi, amma idan an ganka da makami to za a iya kisan mutum, saboda an san yana da shirin zai yaƙi musulmai. To shine sai Abu Hurairah ya ce, amma da sanadidu Quraishin, manyan Quraishawan miyagun waɗanda suka fi cutarwa ga manzon Allah, sai suka rugo a guje, fadakhalul Ka'aba, suka shiga ɗakin Ka'aba. Fagassa bihim, wannan ya zo ya shiga, wannan ya zo ya shiga, har aka rasa inda za a shiga. Sun matse a cikin ɗakin Ka'aban. To manzon Allah sai dama kuma ka san tunda annabi ya shigo Maka, ai Ka'aba zai je. Manzon Allah sai ya zo Ka'aba wa tafa, sai ya dawafi. Ga manyan kafirai suna cikin ɗakin Ka'aba. Manzon Allah ya dawafi wa salla. Bayan ya gama dawafi sai ya salla khalfal maqami, a bayan maqamu Ibrahim. Sannan sai annabi ya zo ya riƙe ƙofar Ka'aba ɗin. Annabi ya riƙe. Fa baya annabi sallallahu alaihi wasallam alal islam, fa akhadha bi idadatay babi. Manzon Allah sai ya kama ƙofar, ya riƙe dama, ya riƙe hagu. Kaga kenan ba inda wani zai fita. Annabi yana kallon su, su suna ciki sun matse manyan gari. Shine sai manzon Allah ya ce, ma taquluna wa ma tazunnuna, me kuke faɗa a nan ko me kuke tsammani? Wanda shine abin da ya taho a littafin hadisin. Sai suka ce, Ibnu akhun karimun wa Ibnu akhin wa Ibnu ammin halimin rahimin. Kai mun san ka dan uwa ne mai karimci, mun san babanka shi ma mutumin kirki ne, sannan mun san babbanka Abu Talib mutum ne mai dauriya, mutum ne mai jin kai, mai tausayi. Wa qalu zalika salasan. Abu Hurairah ya ce da suka faɗa sau uku, manzon Allah yana riƙe da ƙofar yana kallon su. Sai manzon Allah ya ce musu, aqulu kama qala Yusuf, ni abin da zan gaya muku shine irin wanda Annabi Yusuf ya faɗa, la tathriba alaikum al-yawma yaghfiru Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Kaji abin da manzon Allah ya faɗa, wanda aka wahal da shi, an kashe ‘yan uwansa, an wulaƙanta irin su Hamza, duk wulaƙancin da za a iya yi wa ɗan adam an yi wa manzon Allah. Amma kaji abin da yake gaya musu, la tasriba alaikum al-yawm yaghfiru Allahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin, Allah shine mafi jinƙan masu jinƙai. Abu Hurairah ya ce fa kharaju, sai suna hitowa daga Ka'aba. Abu Hurairah ya ce ka annama nushiru min al-qubur, yanda ka san an tayar da su daga kaburbura, suna fitowa da yawa, domin sun shiga Ka'aban wani ma yana kan wani, wani na kan wani, saboda an san babu inda za a samu tsira sai ɗakin Allah. Shi sa aka shigo Ka'aban saboda a nemi tsaro. To sai manzon Allah ya taho ya gaya musu wannan magana. Annabi ya ce la tasriba alaikum, wato ko zargin kuma ba za a yi ba a yau. Kaga kenan annabi yana cewa ko tarihin muguntan da suka yi ma ba za a karanta ba, ba maganar zargi. Ai kamar yan uwa Annabi Yusuf ne lokacin da suka haɗu sun fara magana, ai Allah ya ɗaga ka, gashi mun yi laifi. Sai Annabi Yusuf ya ce a'a, la tasriba alaikum al-yawm, babu sauran zargi. Annabi Yusuf ya ce gafirullahu lakum, Allah ya gafarta muku, wa huwa arhamur rahimin. Me ya gwada maka? Dama Allah ya ce ma annabi yayi koyi da waɗancan annabawan. To sannan sai gashi ya ba da misalin koyi da yayi da Annabi Yusuf alaihi salam. Abu Hurairah ya ce to wallahi suna fitowa daga Ka'aba, fadakhalu fil Islam, gaba ɗaya babu. Kaga ai annabi ya ce ku zo ku musulunta ba. Manzon Allah ya ce babu zargi, kuma ya ce ma ya gafirullahu lakum, Allah ya gafarta muku, addu'a ce ai. Sai gashi suna hitowa, wannan sai ya taho ya musulunta. Akwai riwaya ta al-Imam Shafi'i fi hadhihi al-qissa annahu qala lahum hina ijtama'u fil masjid, Lokacin da suka yi ribibi a ɗakin Ka'aba, al-Imam Shafi'i ya ce sai manzon Allah ya ce ma tarawna anni sani'un bikum. Wannan yana cikin riwayoyin da aka samu. Me kuke gani zan muku? Sai suka ce khairan akhun karimun wa Ibnu akhin karimin. Wanda wannan riwayar ta al-Imam Shafi'i ita ce wato Alqadi Iyad ya kawo a littafin Ash-Shifa. Sai manzon Allah ya ce izhabu fa antum tulaqa'u, ku yi tafiyar ku, ku ne waɗanda aka sake. To sai dai duk wannan labarin da muka karanta, ba shakka kamar da nace ya zo a littafan tarihi daban-daban, amma wannan kalma izhabu fa antum tulaqa'u, cewa ku tafi ku ne sakakku, wannan kalmar bata inganta daga manzon Allah ba. Amma ba shakka abubuwan da aka faɗa hakan ne, don zaka gani a littafin Difa'un anil Hadisi, shafi na 32, laisa fi isnad, laisa lahu isnadun sabitun, ba shi da wani isnadi wanda ya inganta. Asali riwayar da ta inganta ita ce zaka samu a Sahihu Muslim. Akwai babi musamman da al-Imam Muslim ya yi, shine babu fathi Makka, babu fathi Makka, hadisi na 1880. To nan ne inda ya kawo hadisin Abu Huraira ingantacce, lokacin da manzon Allah ya taho Ka'aba din suna ciki, da manzon Allah ya taho falamma ata ala sanami, da yake a jikin Ka'aba akwai gumaka, manzon Allah sai ya taho ya dubi wani gunki, annabi ya san suna ciki, da sanda a hannunsa, ja'ala yat'anhu fi ainihi, sai manzon Allah yana sukan sandan a idon gunkin. Idan ya soki idan, sai manzon Allah ya ce ja al-haqqu wa zahaqa al-batilu, kuma duk suna gani dama. Falamma faraga min tawafi ata safa, bayan ya gama tawafi ya tafi dutsen Safa, fa'ala alaiha ta nazara ila albayt, ya dubi Ka'aba, wa rafa'a yadayhi, ya daga hannuwansa, faja'ala yahmadullah, manzon Allah sai yake gode ma Allah, yad'u bima sha'a an yad'uhu, yana ta addu'a gwargwadon abin da Allah ya nufin zai yi addu'a, zai roki Allah subhanahu wa ta'ala. Za mu karasa har yanzu dai a yi haƙuri. Wa ƙala Anasun, haka ne, Anas bin Malik, nan kuma wannan misali na 12 kenan. Anas bin Malik ya ce habata 80 rajulan min at-Tan'im, wasu mutane 80 suka sauko daga at-Tan'im salatar subhi, daidai lokacin sallar asuba, liyaqtulu Rasulallah, saboda su kashe manzon Allah. Fa ukhidhu, sai aka kama su. Da aka zo da su gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam, fa a'taqahum Rasulullah, sai manzon Allah ya yanta su, wato Annabi ya ce ku yi tafiyar ku. Fa anzalallahu ta'ala, shine Allah ya saukar da aya ta 24 ta suratul Fath, wa huwa alladhi kaffa aydiyahum ankum, Allah shine wanda ya tsare hannuwan kafirai ba su iya cutarwa gare ku ba. To wannan ya auku a shekara ta 6 daga hijiran manzon Allah, ba shi wato lokacin da Annabi ya taho Makka zai yi umra, mutanen Makka suka hana shi shiga. To wannan shekarar ne abin ya faru, domin akwai hadisi ingantacce a kai, yana Sahihu Tirmizi, hadisi na 3264. Sai misali na ƙarshe ya ce wa ƙala li Abi Sufyan, Annabi ya gaya ma Abu Sufyan, wa qad siqa ilaihi ba'da an jalaba ilaihi al-ahzab, an koro Abu Sufyan an kawo shi ga Annabi. Bayan Abu Sufyan shi ya tattaro rundunoni da suka yaƙi manzon Allah, jalaba ilaihi al-ahzaba wa qatala ammahu, ya sanadin kisan babbansa Hamza, wa ashabahu, da sahabban Annabi Muhammad, wa masala bihim, haka ne ko aka faffarka gawayyakinsu. Sai ga Abu Sufyan an taho da shi, an zo da shi gaban manzon Allah. Fa'afa anhu, sai Annabi ya yafe mishi. Wala tafahu fil qawli, ya masa magana mai daɗi. Annabi ya tausasa mar ta wajen magana. Sai Annabi yake ce masa, wai haka ya Abu Sufyan, kai cau, alam ya ani laka anta alam, ashe har yanzu lokaci bai yi ba gare ka Abu Sufyan an ka san Allah ilaha illallah, cewa babu abin da ya cancanta a bauta maface Allah. Faƙala, sai Abu Sufyan ya ce, bi abi anta wa ummi, Yake cewa ina fansar ubana da uwata gare ka, ma ahlamaka, me ya kai ka dauriya, wa ausalaka, me ya kai ka sada zumunci, wa akramaka, me ya kai ka karimci. Kaga kenan ya tabbatar bai taba ganin dan adam mai kirkin manzon Allah ba, saboda yana tsoron idan ma kashe shi za a yi, da annabi zai ce a dafa namansa ya dace, a dafa namansa saboda muguntan da ya yi ma manzon Allah. Ai shine alqabu iya da kikkirga. To sai gashi manzon Allah da aka kawo shi gaban annabi, sai annabi yake tausasa magana gare shi, shine ya ce kai, waye kai ka dauriya, waye kai ka sada zumunci, waye kai ka kirki? Wa kana rasulullahi ab'adan nasi gababan, kuma annabi ya kasance ya fi duk mutane nisantar fushi, wa asra'ahum ridan, annabi ya fi mutane saurin yarda. Saboda haka yasa nan take Abu Sufyan Allah ya nufi musuluntarsa, domin Abbas yana gurin. Labari ne mai tsawo. Abbas yake ce ma Abu Sufyan, ya kamata ka karɓi kalmar shahada. Da ya musulunta, daga wannan lokaci ya zama yana cikin sahabban Annabi Muhammad. Abinda zai baka sha'awa, shi ma a jihadi ya yi mutuwar shahada. To in ba don haƙurin manzon Allah ba, waɗannan maƙiyan nasa da sun mutu a kafirci, kaga asara akai. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم أقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معاصيك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا. اللهم متئنا بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا، واجعل ثأرنا على من ظلمنا، وانصرنا على من عادانا، ولا تجعل مصيبتنا في ديننا، ولا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا من لا يرحمنا. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.